San da zuwa.
Yawa, sannu sannu.
To madalla, ya gari?
Lafiya kalau wallahi, ya aka ji da jama'a?
Lafiya kalau, lafiya dai bawan Allah.
To, lafiyar kenan.
To.
Duba da yanayin duk wani ɗa namiji da kika gan shi ya zo ƙofar gidan su mace, to tabbas akwai dalilin da ya kawo shi. Dalilin kuma ba zai wuce soyayya ba. Domin shine dalili na farko da yake kawo ɗa namiji gurin mace matuƙar babu wata alaƙa.
To haka ne bawan Allah, amma ni a gani na ai kaman kamun yaro. Sai a ce ba sa'a na ba ne.
Haka ne.
Sai aka ga abin bai zo ya abin nan ba kuma a samu matsala.
Haka ne. Amma soyayya ba ta da yaro ko babba matuƙar shekarunka sun kai kuma kana da zaɓin zuciyarka.
Haka ne.
To wannan ki ɗauka cewar a maganar ƙanƙanta a ajiye ta, abin da zuciya ne ta gani kuma take so, kuma ta biyo ta ta iyo tattaki domin ta sanar da sirrin da ke cikin zuciya.
Dama abin nufi shine ko can iyayenka ko can yan uwa a zo ana ta guzuri ma ana a'a kaza kaza ya kwaso mana tsohuwa, ai ba sa'arsa bace, ta girme shi, shine dama. Amma in can ba damuwa, ni ma nan ba damuwa.
Gaskiya ta guna ba damuwa akan wannan. Domin ina da kyautata zaton don samu goyon bayan 'yan uwa da iyaye dangane da abin da zuciyata take so.
Hakika.
Kuma wannan abu ai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam alaihi salatu.
Da haka shi ma ya fara.
Gaskiya ne.
To kin ga cewar dan na yi koyi da sunnarsa, ai ina ga ba wani abu ba ne wanda ya zama aibi.
Ɗabbaka sunna.
Gaskiya ne.
Eh, ɗabbaka sunna ne.
To wannan dalilin shine yasa na ce bari in wanke kafa ta na iyo tattaki domin na zo in same ki.
A wannan ai mai sauƙi ne. Kawai ni na amince.
To gaskiya.
Ka amince kawai ka je ka sa manyan ka su shirya su zo. Abin da ya kamata. Dama ni kai nake jira kullum ne sallah roƙon Allah nake. Allah Allah ka kawo min miji na gari in yi aure, to Allah ya kawo.
To masha Allah, godiya nake sosai da sosai.
Eh mana.
Na gode sosai.
Allah ya riƙe.
Kuma Allah bar soyayya.
Amin, amin.
Allah bar mu tare.
Yawwa.
Allah bar mu tare.
Sannu.
To dama wannan shine abin da ya kawo ni, kuma ne sa'a na dace na samu abin da zuciyata take so. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai da sosai. To kin ga na aure wannan ai kin ga na huta ne, kakata ta yanke saka ai.
Duka za a huta.
To na gode sosai. To na gode, na gode sosai. To don haka wannan ba wani abu ba ne wanda zai kawo sai ko ni a na wajen.
Tabbas.
Don haka ina godiya sosai da karɓan wannan ƙuduri nawa da kika yi.
Ko ne wallahi aka je ka shiryo kawai. In ka shirya kawai ka turo maka.
Ai ni a shirye nake.
Komai i wallahi. Ai shine.
To na gode sosai.
Madalla, madalla.
Na gode.
To madalla.
To ni zan wuce sai kuma na jiyo kuma.
To ba da.
Amma dai kafin nan. To ga wannan dai a ɗan eh a ba komai, ba komai, ai so ne ya kawo haka.
A Allah sarki.
Ai na ji daɗi sosai.
Eh, an Allah ya amfana.
Ai so ne ya kawo haka. To masha Allah.
To ka sauka lafiya.
To na gode.
Yawwa.
Na gode.
Sai da gida.
Na gode.
To shi
Sai na dawo.
Ido, dai mata, dai mata. Ka zo na wurin mana.
Menene?
Kir ka yi lalashi do Allah, ni kirki ne na so da ke. Ke ba dama a yi magana da ke sai ka yi aba mala ka yi dariya mana. Kamaci kamaci.
Ba wani nan kamaci kamaci. Kamaci kamaci din idan na zo shagon ka ai baka ba da komai. Sai dai ka da mutum ka je ka yi ja.
Kai, Indo, kir ka lalashe da ni, ka daina lala, ka daina yi wulakanci da wanda yana sai da ke, ka bari ka yi abin kirki. In an yi magana da ke ka yi abin da ya kamata. Kamashi kamashi, Indo Indo Indo. Ina ne za ka je kuma?
Na ga wannan ka kamar an ne.
Kir ka lalashe da lalada na. Ni bai lalashe da lalada ka kir ka ci dungume bai shi da ni. Bai dai ka taba lalada na. Ka bari ba na so wannan. Bai za a yi kirki da ke sai ka yi kana face da mutum. Ina za ka je kuma?
A gida haka ina ruwanka.
Saboda menene? Da ni da ke na baci da ni, ba da bashi da yi Oscar da Indo ba yi lalashi. Ina za ka je ka yi fada da ni mana?
A gida haka ina ruwanka.
Oh. Aba Indo, ka yi saya do Allah ka daina yi wannan iri ya yi magana kai sai ka ce bai za ka yi wannan. Masalan kai kenan kullu in ya yi tare in ya yi magana da ke bai za ka yi kirki. Saboda menene? Aba Indo, ka saya ka yi magana mai kyau mana.
Yana da 10.
Eh?
10.
Wanda na baka rana lalata mai kai da shi. Eh?
Abu na siya.
Eh, to shikenan ai. Wannan ya kare ai. Wannan ya kare.
To wallahi ba zan kuma zuwa shagon ka siyayya ba tunda ba za ka bani ba.
Eh ye ye ye. Aba me ya yi zafi ana kira da shi. Aba Indo, rana Lamis na doka alewa na baka. Rana Lelata na kara doka. An gama ai sala mai goruba na doka na baka da wani. Bai za ka she kuma wani abu ba. Ai sai ka bari.
Sai in daina zuwa to ni da kullum na zo bani ake yi kullum.
Eh, kullum na baka da shi. Ran da na baka yau na kara da gobe da jibi da kome na doka na baka. Idan wannan kaya ya kare zai ka kare gani na kuma.
Eh mana. Sai in cewa ɗan sandan nan ya baka jari.
A kai Indo, ka daina wannan don Allah. Ni ba na so ka lalashi da ni. Ina so kullum tsakanin ni da ke a cewa na yi mutunci.
Ba wani nan. Haka za a yi mutuncin kaga wandon ka nan.
Eh? Eh, eh. Ko ba haka ba?
Wallahi kamar
To abun sai ya mana Indo, sai ya kaji mana. Abun da za a yi. Ni da ke ba lalashi. In ka zo zan baka alewa, amma kar ka je wani wuri ka dinga zo wuri na kana saya.
Da zan dinga zuwa, mun shirya.
Eh, ba da kome.
Mun shirya.
Kamaci kamaci da mata da mata kamaci kamaci nwa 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 eh eh nwa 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 da Indo da Oscar.
Eh.
Yanzu abun da za a yi, ka kara so shago. Duk abun da kana so zan doka da shi. Kar ka ce za ka je wani wuri ka doka kaya.
Zan shagon.
Ka zo Ka dinga siya wuri nawa.
Eh.
Indo Indo. Ka sauka lafiya. Malo de Indo de. Chineke o. Ka sauka lafiya. Indo Oscar. Haka ne tafiya. Malo malo de Indo de Indo malo malo de haka irin tafiyan shi zai kai yanda yana tafi. De Indo de Indo de malo malo de malo haka ne na tafiya bari ga irin nashi zai. Ni ma irin nashi zan dinga yi.
Yawwa, abin da ya sa Malam Usman na kirawo ka.
Yes.
Ka san mai gari ya dawo.
Haka ne.
To so nake ka je ka zauna da shi ka samu wani abu ka bai domin bai san ka samu matsayi ba.
That is why.
Ka gabatar da kanka.
That is why.
Akan irin abin da kake.
Haka ne.
Ka san yau ita rayuwa kullum yau ciwon mutum ake ba ciwon dabba.
Haka ne.
Ka ga irin yadda mutane suka sa mana ido.
Haka ne.
Yan gutsuri tsoma.
Gaskiya ne.
Da mulgo suka samu a gaba.
Haka yake.
To nake kafin munafukai.
Tom.
Su je su yi wani kub.
Yawa i.
Su shiga. To sai mu je mu toshe gurin.
Yawa eh.
Ka je ka dan samu wani abu a hannunka mai nauyi.
Tam.
Ka je ku gaisa da shi.
Haka yake.
Ka gabatar da kanka.
Gaskiya ne.
Ka ba shi wannan yar hadaya.
Exactly.
Ka gaya masa kuma ga irin matsayin da Allah ya maka bayan tafiya.
Exactly.
Kaga duk wani munafiki.
Fantastic.
Da wani makira da zai je ya shiga da wani abu. Mun toshe shi mun datse shi.
That is why.
Wannan shine abu.
Haka ne. Kuma har kullum a duniya samun masoyi na hakika yana wahala. Da sanda duniya tana kwance. Wani bai damu da wani ba.
Wallahi tallahi haka take. Amma yanzu
da mai arzikin da mai kuɗin da talakan da malamin da duk wani kowa hankalinsa yana jikinsa. Amma kawai muka zo muka rikita kanmu yanzu ba gaira ba dalili.
Banda yanzu.
Muka ruɗe.
Banda yanzu. Kai yanzu kana ta taka ne wani kuma ina ta kai.
Haka ne.
Baka taka ma baka zuban masa ba.
Haka ne.
Amma munafiki shedani.
Ba abin da muka sa gaba yanzu kamar sharri.
Kai isa a gaba ina gudu.
Ko a wajen aikin nan namu wallahi sai ga wani haka kawai baya son ka. So yake yi kawai a zo a rubuta maka petition. Burinsa kenan.
Wani ɗan ruwan da kake kurɓa.
Eh.
So ke tankwaɓe.
Haka ne. Wani haka kawai za ga a hanya baka san shi ba, bai san ka ba, baka taɓa ganin sa ba. Wallahi sai ya maka sharri.
To da haka ni duk wata ƙofa da na ga wani shaki ko ta shakiya za ta yi ta kullo da wata tsiya, ni zan gaya maka toshi, in kuma zan toshi ni zan maki.
Shi yasa muka ƙi zaman lafiya, muka ƙi nutsuwa, muka ƙi samun kwanciyar hankali. To mun bar Allah da kaucewa daga kan tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa muke ta shan azabar wahala a duniya. Mun kasa kai gaci.
Gaskiya ne.
Iya yunwa, yunwar da al'umma yanzu ake ji wallahi ta gagari tana da yawa. Kai ruwa da ka sani yanzu ya koma naira 200, 170.
Ruwa?
A ɗan dishi eh.
Inna lillahi.
Haka suke siyansa.
Inna lillahi.
70, 80, 100.
A ɗan dishi.
Ruwan sha. Kai barin gaya ma cikin lungunmu nan wajen Madabo, Adakawa, Arzai, Sararin Karnuka, Malafa, Kirfi, Majema, Kwakwatawa. Wallahi yanzu wannan ɓangaren an fi shekara 30 rabon da a murɗa ruwan famfo a iba. Shekara 30 area ba ma su san maganar ruwa ba.
Yanzu wace al'umma ce za su zauna kara zuba a haka? Ba a zama irin a haɗa union, a haɗa ƙungiya. To ba a ƙungiya da gambari, saboda kuna yin ƙungiya aka haɗa kuɗi, zai kwashe kuɗin ya je ya sai ragon suna.
Duk magana da ake, ruwa ya wadata.
Duk mun zube, duk mun zube. Duk wasu abubuwa da ka sani na ci gaba, mu ya kamata da kanmu da kanmu mu kawo kanmu ci gaba kafin gwamnati ta zo.
Gaskiya ne.
Junanmu, in rijiya ce mu haƙa a eriyar mu, in kwata ce kamar da da ake aikin gayya mu kwashe, duk ba a yi yanzu sai sharri.
Kai.
Mutum ne zaka fita ya riga da lafiya, ka dawo kuma ya ce ma sannu da zuwa, baya siye baya siyarwa. Kuma ka zo yau ran da ka taba dan bashi wani abu, ran da baka bashi ba kuma ya riƙa ambato sunan iyayenka yana zaga.
Sai zagi.
Nan fa ya zo a unguwan nan bai da ko sisi fa, tare muka taso da shi a area nan, sai ya kwakwalo abin da ma iyayenka da kakanninka, ya kwakwala sharri ya afka ma.
Saboda baka bashi ran ba.
Wallahi gini in kai sai ya zo ya kalla, ko ya ce fentin bai ba, ko ya ce nan an kwambi, sai ya ruguje. Sharri dai ta tsiya ita muke.
Da haka duk wannan bala'in da kaga muna cikin sa, mu muke jawo kanmu.
Ya kake wannan magana?
Manzon Allah ya gaske.
To su can inda suke, inda nan abokanan zaman mu haka suke, suna da tsari, suna da union banda mu, kuma suna taimakon junansu.
Mu kawai sai sari zubar.
Sai sari zubar man. In kana ƙarƙashin mutum ya ga ka taso za ka yi arziki, sai ya zo ya ce kai masa sata, duk yadda zai kore ka.
Wasu yake da igan ka ta haihu.
Ka taba ganin Ka taba ganin su wa'annan ka ne mutum yaron shago shekara 2, shekara 3 bai sallame ka ba, ya baka Ya sha baka shago.
Kai fanfau. Zai yiwu ba. Ga wani nan.
To nan garin zaka shekara 50 ka ne wa mutum direba, ka tuka shi, ka tuka 'ya'yansa, ka tuka matansa. Rana tsaka wani abu ya bata na 10,000, sai ya kore ka, ya tarwatsa rayuwarka, sai ya kakalo bala'i da masifa ya afka ma. Eh, shikenan.
Wannan shekarun da kai Idan ka tayi baka
Eh wallahi. Ba mu da tausayi, ba mu da imani, ba mu hankalin ma ba mu da shi. Daga mu har wanda suke jagorantar tamu, duka muna da buƙatar gyara.
To yanzu ya ilahi rayuwa ta iyo da haka.
Can do anything, wallahi anything can happen in dai muka ci gaba da tafiya a haka. Ba matsala, zan je in yi wannan abun naka.
Allah.
Thank you very much.
Madalla, na gode.
Yeah. Allah ya sa mu dace, Allah ya isa.
Dai aka ce yaro duk sanda na zo sai na yi wani gyare-gyare na daban.
Salamu alaikum.
A a a a a a. Baba Duduwa.
Na'am.
Baba Duduwa.
Na'am.
Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya? Muna lafiya? Ya tsufa?
Da godiya.
Kwana biyu.
Ya kasuwar?
Da godiya. Ba yara ne kika zo da kanki?
Gara in zo da kaina, yaran duk ba su taso daga makaranta.
Allah sarki.
Amma yanzu suke tasowa.
Eh, yau kwa kamar na san za ki zo na kulla mai arha. 250 ne, amma yanzu ke 200 zan sayan miki.
To na gode.
Eh, ne miki ragin 50.
Kaga gara da
Bari in ɗauko miki. Bari in ɗauko miki. Eh, kin san gawayin ne ya tashi. Eh, masu itace ne suke yaji. Eh, kawo 200.
To ai na ji nan diddiga ne.
A'a, haka yake du. Bari to a canja miki wani ki gani. Bari a canja miki wani. Kin gani. Wannan yayi? Duk gawayin haka yake. Kin san saboda sha'anin mota. Kake manta da 200 fa baki bani ba. To, yawwa, aha. To Baba Duduwa.
To.
Na gode, Allah saka da alheri. Eh.
Amin amin.
Ko bana nan.
To.
In aka turo yara 250 ne gawayi, amma ke 200 za ki dinga bayarwa. Yawwa, eh, zan gaya wa ɗan Larai.
To na gode.
Eh, to daman ina da wata shawara. Yanzu lamarin nan na Usman. Kina ‘yar uwar kakarsa, ƙanwar kakarsa, dan yau marigayiya Iyanti ba ta da rai, a ce an bar Usman yana taɓara, yana garabaita a gari, yana abin da ya ga dama. Saboda Iyanti ba ta da rai.
Ka gama?
Na gama.
Ka gama?
Na gama.
To ni Usman ya fi ƙarfi na, ba abin da zan iya wa Usman. Usman ya fi ƙarfi na, dan yanzu in na matsanta wa Usman ma ina iya kangari ya waye, yana iya toshe ƙofar gidana in rasa ta inda zan fita. Saboda fitinar Usman ta kai inda ta kai.
Yaro ya fita ni kowa a gari.
Ya zama addababbe.
Mu kanmu aminan aminan yayansa ya takura mana.
To goya kai yake yayi kamar ni da na goya shi a baya.
Wai ke ma bai baki ba?
La ilaha illallah.
To Allah ya shirya Usman.
Usman lamarinsa ya kai la haula ya je wala quwata.
Kaga duka baya wa Usman.
La ilaha illallah.
Aka sa shi a mari ma baya ba shi ruwa yake ba, sai ya daɗa ci gaba. In ka sa shi a mari ma gaba zai ci.
To Allah ya shirya. Amma dai ko addu'a ai masa ta shiryewa.
Wallahi ina yi.
To Allah ya kiyaye.
Ina
Amma lamarin saboda wata ran ina gaya miki wallahi sai ya janyo an ɗaure ki. Idan ya taɓo kayan mara haƙuri ko hauka ko ɗauri a cikin biyun nan sai yayi ɗaya. Bakin duniya ake gudu, kowa yana Allah wadai.
Yanzu Usman ya janyo ma a ɗaure ni
Yi wallahi ki ringa tashi tsakar dare kine wa yaron nan addu'a. Kullum a cikin zalunci, ina ya je haram, ina za shi haram, ina ya je takura wa ɗan adam.
Usman ko? Usman da zai daka tatawa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Usman. Ko hannu aka sa masa a baki ba zai ci ba ko, amma Usman ya fi ƙarfi.
Yanzu fa tun da ya shiga ɗakin aikin 'yan sandan nan, duk inda aka ce an yi rigima an tura 'yan sanda, ce ake Allah sa a kashe Usman a can, Allah sa kai ya dawo. Me amfanin haka? Eh.
Usman dai.
Allah ya kiyaye jeki.
Usman dai.
Eh.
Aikin ɗan sandan nan ma ni da yawuna da bai shirye shi ba. Saboda can ma magana zai
Su ma 'yan sandan da sun sani ba za su ɗauke shi aiki ba. Eh, mu dai muna iya bakin ƙoƙarin. Je ki, Allah ya shirya mana. Eh, daman bincike na yi, ashe ke ma ba laifin ki ba ne, ya fi ƙarfin ki.
Na ba ne, ya fi ƙarfi na.
Je ki, Allah ya ji kan iyantu. Eh, Allah ya ji kan iyantu.
Usman ya fi ƙarfi na
Siyan gawayen ta na ƙarshe sai da ta ban kyautar gora iyantu. Mariga ya iyantu, siyan gawayen ta na ƙarshe sai da ta ban kyautar gora farare guda biyu. Ashe addu'a kenan. An ce wai a gidan biki an mata gorin tuwo, wai tana cin naman kaji, wai Hajiya Liba take cewa an zo ana cin abin da ba a saba ba, ta ce yan nan ni za ki yi gorin kaza.
Kazar banza.
Da iyan ta ja jiki kwa sai ta ce "Ah," sai ta mutu. Kin san dama tana da hawan jini, gorin naman kaza aka yi mata, ita kuma iyantu ga kwaɗayi. Allah ya ji kanta, duk da dai mutum ya mutu ba a tonan silili.
Idan aka na je gidan bikin an mun ba na ci.
Eh. Amma yanzu in na tana abin kirkin nan da ta yi mun gora ɗan shaga mu ta kawo mun da fari da ja, ta ce malam malam ciro ki gashi, ashe
Kyautar ƙarshe.
Kyauta ƙarshe kenan.
Zan tafi.
To madalla.
A taya na addu'a.
Insha Allahu.
Taya na addu'a.
Insha Allahu.
Ya zama kunnen ƙashi, ya ma na ƙashin ya zama kunnen ƙarfi.
Kin ga abin da zaki ki rabu da fitinar Usman, ki nemi miji ki aure, dan ba wuce aure kika yi ba. Kurin ki koma gidan mijinki.
Usman sai ya kashe auren, ai kullum muna tare.
To shikenan, je ki, Allah ya kiyaye, sai ki jira in ya mutu ki auren. Au. Ta ɗauka ban san asalin komai ba, yi za na ɗauko mata gidan nasu. Asalin mutuwar iyantan na sani. Mu ba tsuliyar duniya ba ce za a gaya mana. Shi kansa Usman ɗan ban ci goron sunansa ba, amma yaron nan ne yake cewa mutunci. Da na san haka ne a ranar ma ba bal zan yi da shi ya mutu ba, ko in ture uwar. Allah ya sawaƙe. Allah ya ji kan hamu ba dan ya mutu ba, a gabansa aka yi. Eh. Kai ɗalarai! Ɗalarai! Wannan yaro, wannan yaro, ni dai na ɗauko ɗan jaraba.
Zaki, Alhaji Zaki, Hey! Bolaga, mai kyauta, mai kyauta, kamar biya bashi. Mai kyauta, kamar biya bashi. Ana ba su girma, ana ba su kununu. Alhaji, Kasa Alhaji.
Na wannan ku.
Lafiya kalau, lafiya lau.
To yauwa, kamar yadda ka yi wa Hajiya bayani, ka ce a nema maka taimako gurin malam. To saƙonka ya je gurin malam. Yadda ka buƙaci a samo maka mota ka rinka yin haya, ka ɗan samu abin kai bakin salati da kai da 'yan uwanka da iyayenka a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi. Kowa ma mai ƙaramin ƙarfi ne, Allah shi ne mai ƙarfi, komai na Allah ne. To malam ya ji kokenka, ya ce ba maganar a baka mota ka je ka kawo balas.
Wannan mota gashi nan ya baka ita saboda girman Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kyauta, ka je kai ma ka dogara da kanka. Baya buƙatar komai a hannunka, baya buƙatar ko sisi. Gata hajiya, ga makulli ki bashi.
To masha Allah.
Nagode, nagode, nagode.
To ga alkawari dai, kamar yadda na ma alkawari, ina gaya malam ba yau ya fara haka ba. Gashi nan ya ba da mota, ya ce a baka halan mallak. Mun zo har gida.
Malam godiya.
To ba komai.
Na gode da kyautar da man zaki ya bani ta mota da in je in dogara da kaina. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi a gidan aljanna.
Amin, amin.
Na gode, na gode.
To kuma shawarar da zan baka ta ƙarshe, kaga duk mutumin da yi maka wannan ba ƙarfinka bane, ba wayanka bane, Allah ne ya karɓan ma. To kai kuma ka tsaya tsakaninka da Allah, ka yi abin da za ka taimaki kanka da rayuwarka da iyayenka. Wannan in kai kuma kai ma wata ran Allah ya da kyakkyawan niyya sai ka zo ka ba wani.
Haka.
Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya sa rai aka yi wa.
Kuma gashi babanmu baya nan, balantana in kirawo shi in ai godiya. Amma in Allah yadda za mu zo har gurin za mu yi godiya.
Ba komai.
Kai zaman ka.
Muke, mun
Kawai godiya wadda muke so kai wa Allah subhanahu wata'ala godiya, dan shi ya baka komai, rabo ne.
Gode ma Allah,
Hajiya, mu je.
Gaskiya ne. To shikenan.
Ba komai.
To Allah ya tsare. Allah ya taimaka.
Allah sa rai aka yi wa. Allah sa rai aka yi wa.
Kai, na gode ma zaki da kyautar mota da ya bani. Allah ya saka da alkhairi. Allah, na gode ma man zaki ya ban dan kula da kaina. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum mutan unguwa, man zaki ya ban mota, zo a taya ni murna. Ko ina kyauta za a kai. Ana magana an ban kyautar mota man zaki, ina magana ina ma mutanen unguwa zo a taya ni, a zo a ɗana. Kyautar mota aka ban man zaki, Allah ya saka mai da alkhairi. Amin, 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 amin. Na gode, na gode. A gaya mu yan unguwa an yi mota. Amin, amin. Na gode, na gode. Kowa kyauta za a kai shi unguwa. Na gode, na gode. Amin, amin. Na gode, na gode. A zo a tawo. Mutan gida, ku zo ku hawo mota. Au, ashe ba nan bace, nan ce. A zo a hau mota kyauta, yau kyauta. Amin, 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 amin. Na gode, na gode, na gode, na gode. Na wallahi Allah, man zaki, man zaki a da wallahi Allah. Amin, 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 amin. Na gode, na gode, na gode. Kyauta, duk wanda zai je kauye kyauta za a kai shi kyauta ga ta. A kwanan nan za a biya ka, kwanan nan za a biya. Zaki yayi kyauta. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Chifu Malazaki, Chifu Malazaki, Chifu Malazaki, Malazaki.
Na kwana. Na gajiya.
Lafiya lau. An kwana lafiya.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Mun gode Allah.
Ai na samu iso aka ce ta ce kana nema na. Shine na ce bari in ƙariso.
Kwarai kuwa. Ai da ta gaya min ga yanda kuka yi, na ce to ya kamata a ce ka zo na ganka ka ganni kuma mai magana baki da baki. Dan saboda mu harka ce ta aure, ba harkar wasa ba ce.
Gaskiya ne.
Nake so in ganka in yi magana baki da baki, da gaske kake yi ko kuwa ba ma son wasa?
Wannan maganan da gaske ne baba. Da gaske ne, ba maganan wasa a ciki insha Allah. In Allah ya wuce cikin al'amarin. Nema ne na gaskiya.
To.
Yawwa.
To ni abin da ya sa ita dai ba yarinya ba ce. Ta dai gaya maka bazawara ce ita, ta taɓa yin aure.
Eh, ta sanar da ni.
Yawwa, to bayan haka kuma a matsayinta na bazawara ba ma son zirga-zirga, yau a zo gobe a zo, a yi ta zuwa zance ana ganin ku a layi ana ta wuce haka, shi ita ba budurwa ba. Saboda haka zuwa ɗaya a matsayin bazawara, zuwa biyu, na uku an gama.
Gaskiya ne.
To yanzu dai inda gaske kake yi sai a turo manya.
Insha Allah za a yi kamar yadda ka faɗa.
Eh, sai a turo manya.
Insha Allah.
Ya sunan naka ma?
Ismail.
Babban suna kuwa. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Kar ka wahal da kanka.
Na'am.
Magana ka ce za ka wahal da kanka ka yi kaya masu yawa ko kuɗi masu yawa ko menene, wannan duk babu. Abin da za ka iya shi za ka yi.
Insha Allah za a yi
Mu ma abin da za mu iya shi za mu yi, shikenan.
Za a yi bakin ƙoƙarin Allah yadda.
To Allah ya tabbatar, Allah ya sa a yi da mu.
Amin, na gode.
Allah ya kawo zaman lafiya tsakaninku da ita idan an yi. Allah ya tsare sharrin shaiɗan.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara rufe asiri.
Insha Allah.
Duk abin da yake hannunka ka yi ƙoƙari ka zo a ɗaura muku aure. Ba yarinya ba ce yau ko yarinya ce ma ai ya kamata a dinga yi juna afuwa, mun muke matsa a kanmu.
Gaskiya ne.
A sa gidan amarya su yi wahala, gidan ango wahala, maimakon mu yi kanmu nasiha. Muna 'ya'yan musulmi, saboda Allah a dinga azabta juna.
To baba, ai ka san zamani ne, sai addu'a.
Balle kuma ita bazawara ne za ka yi wani wahala. Yau ko da tabarma aka ce za ta zo gidanka, ba wani abun kunya ba ne. Kai kuma koyaya ka samu abin da ka samu na sunna na al'ada, ba maganar wahal da kai.
Gaskiya ne.
Ka yi ƙoƙari.
Na ji daɗi, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Na gode sosai.
A turo manya.
Allah ji kan Insha Allah da su.
A turo manya. Kar ka yi wani wahal da kanka.
Da su jin Allah.
Abin da duk kake da shi ka zo kurin.
To na gode, na gode.
Allah ƙara rufa Allah lafiya.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Na gode baba.
Allah ya tsare.
Na gode.
Allah kiyaye.
Yawa, na gode sosai.
Allah kiyaye.
Allah saka.
Sai na ji ka.
Barka da dawowa wannan yanki namu mai albarka, kuma muna godiya da iya ƙoƙari da aka yi wajen tarbiyyar al'umma da kuke iya ƙoƙari akan ku gani, kuma muna alfahari da ku, kuma za mu goya daga inda kuka tsaya. Bayan tafiyar ka, cikin taimakon Allah na samu taimako daga inda lahi. Na je na yi karatu a Bayero University, na karanci PHE, na karanci agriculture, na karanci kuma science. To bayan na samu agri a nan Bayero University, to sai kuma na yi biology. To bayan biology kuma da na karanta, sai na karanci chemistry. To da na sami chemistry kuma, ina cikin wannan sai na yi WAEC, sai na sami over 5 a wannan a JAMB, na ci JAMB. Sai kuma suka ce to ya kamata in karanci wannan PHE. To a physical health education kuma sai na samu 4. Sai kuma cikin taimakon Allah sai na tafi Akwa Ibom, sai na yi course. To daga nan kuma sai suka ɗauke ni aikin kurtu. To ina kurtu suka ga iya ƙoƙarin da na yi a federal. To a nan ma ina da mataimaka cikin taimakon Ubangiji. Akwai mai gidanmu Abubakar Abdullahi Mai Kano. To mutum ne mai kyautata wa al'umma, kuma shi mutum ne wanda yake ba ruwansa da rayuwa. Duk abu na gaskiya yana tare da shi, na rashin gaskiya baya tare da shi. To cikin taimakon Allah a nan kuma sai ina kurtu, sai na je aka yi training a Zaria.
Na Usman.
Ina jin karanka da ni.
Duk wannan abu da kake faɗa ba sanin sa ne ba. Ka ƙarshe za ka.
Yawa, ƙarshe kuma yanzu shine sai na fito aka ban rank inspector. Rank ɗina kenan.
Na me na rank ɗin?
Rank ɗin ni ba na sa shi ne.
Oh, to.
Eh, ba na sa rank ɗin saboda sai za mu fita patrol.
Yawa.
Irin general patrol tun yanzu ai sabalan nake. To shine na ce bari in kawo gaisuwa ta musamman sabalan. Eh. To ranka ya daɗe, na ce kai ma duba da irin ƙoƙari da kuka yi a matsayin mu kuna jagorantar mu. To dole ba za mu bakku haka ba. Shine sai na ce to bari in kawo ɗauki ni ma. Kayan marmari ne da ne sha'awa a hanya, na ce bari in siyo in kama.
Na ji.
To.
Amma abin da ke kira da kai.
Na'am.
Ko da kai ba a turo ka nan ba, ni mai aikawa ne ce duk inda aka saka a turo ka nan.
Na'am, yes.
Kai ka san shiga ta kan unguwa, kai ka san kowa da Saboda haka nan kai haƙuri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ci gaba da yin haƙuri.
Gaskiya ne.
Da mutane.
Haka ne.
Kuma Allah sa a ci gaba.
Amin.
Ƙasa ta nima in ƙara samun wani mai irin naka kaya.
Haka ne.
Na gode.
Gaskiya ne, ranka ne. Ta mu ma ranka ya daɗe, a ci gaba da mana da addu'a, addu'a, don ba abin da muke da buƙata kamar addu'a. Wannan aikin yana da haɗarin gaske. Eh, kuma za mu iya ƙoƙari mu kiyaye haƙƙin al'umma da Allah ya ɗora mana. Za mu iya ƙoƙari kuma mu kiyaye mutuncin wannan kaki. Respect to ourselves, sir. Respect to ourselves. Development people and consumption and constabulary division on air to Ɗorayi ƙarshen waya Daba is cancel, insha Allah.
Ai, ta ban ji abin da kake ce in
Department people.
Yawwa.
Yes, yeah.
Easy.
Protein, protein, sprocket, sir. Well done.
Yawa, to wadalla.
Yawa, gashi. Na gode, ranka ya daɗe. Yes, brush. Development seat. Oh, but him. Yes, sir. The pop. Thank you.
Mai kunnen gashi.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi.
Bai yi wani sharifi ba, amma ina so na auri jika Rasulullah al'arabi al-hashimi ya Muhammadi. Idan na haifi ya na samu jika Rasulullah, ranar kiyama manzo ya ce da sharifata, ina babanki na turo ki mai yawaita salati na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Ai kai da na har zan shiga ban ɗaki fa na ji sautin ka na fasa.
Gaskiya ne.
Eh.
Ka san abin da isa na zo.
Baba Ciroki.
Eh, ai in ka ji waƙe na san.
A'a, ni ina ji.
ni Ne kuram.
Har zan shiga ban ɗaki fa na fasa, na ce ga ka ka zo.
Ai in dai ka ji begen ma'aiki a ƙofar gidan.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Allah sa mu ganshi.
Amin.
Allah ya sa mu ganshi.
Amin saboda Rasulullah.
Eh.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Kana ji na?
Me ya faru?
To, mai gari ya dawo.
Ya dawo?
Ya dawo. Mai gari ya dawo daga ran gadon da ya tafi.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Ka san unguwanni 16 ya zaga wanda suke ƙarƙashin sa. Kana ji na?
Mutanen nan fa suna aiki.
A ƙwarai kuwa. To, akan maganar Usman, ni kaga yayi mun.
Usman?
Yawa 'yata, yawa mai ɗaki na. Kuma ya addabe ni ƙwarai kuwa.
Usman ɗan sanda?
Kai ma kuma a gabanmu a gari ya zagaya da kai kamar ɓarawan akuya da ankwa a hannunka. To ni ba zan ƙyale ba.
Haka aka yi.
Zan je in sami mai gari in zayyana masa. Tunda ni wannan abin ina ganin fa idan da mai gari ya sani zai ɗau mataki a kai. Mai gari bai san irin abin da Usman yake a cikin garin. Me shawararka?
Wato Muhammadu Ciroki.
Eh.
Da ni ina tsammanin na fita sabgar Usman. Ba ruwana da harkar Usman. A nan fa yi sallama da ni ƙofar gidan nan, ya maka min ƙarfe a hannu mai suna Ankwa.
Kaga. Ai idan ba mu je mun kai ƙara ba, ba a san me yake ba. Mai gari bai san me yake ba. Amma yanzu idan muka je ka faɗa na faɗa, kowa ga abin da ya masa, sai ai wa tafkar.
Ni dai akan harka ta magana ta Usman kuma. Ina ganin na fa zara hannuna.
Abin da nake so da kai, kaga kai makoci ne na kusa kuma abokin shawara. Ni ma wani lokacin in na taso kana danne ni. Ko ba haka ba? Mu je mu kai ƙara.
Usman ɗin?
Abin yi ya fi ƙarfin hukunci ne? Mai garin ba yana gaba da shi ba, ba turo shi aka yi aiki garin nan ba. In dai ɗan sanda ne ya zo gari sai ya yi report a wajen mai garin garin. Sannan an san da shi ya ci gaba da aikinsa.
Yanzu mai gari zai iya hana Usman abin da yake yi?
In ma bai hana ba zai su 'yan sandan ba su da manya. Idan mai gari ya je gidan sarki, sarki zai kira kwamishina ya gaya masa.
Da wannan
In abin ya fi ƙarfin kwamishina sai a tafi har Abuja, Inspector General of Police a tsawatan masu.
Abin da za a yi, Ciroki.
Eh.
Zan yi shawara. Ka bani kwana 2, idan za ni za ni, in ba za ni ba zan gaya maka ba za ni ba.
To ni abin da nake so da kai, mai gari fa zai sake wata tafiyar.
A'a.
Wannan ya ce gari bakwai ya zaga, sura bakwai ba a san ranar ba.
Eh, to
Gwanda mu je a yi ta. Domin ba a san cin mutuncin da ya kulla ba.
Ni fa kai tsaye ina tsoron in shiga magana Usman.
A'a. Ai tun da ga mai gari ya zo, ai ba wanda baya son maslaha.
To.
A kira sa ai masa faɗa, kowa ya faɗi abin da ya masa. Na mai tsoron Usman muke ji?
Ba fa Usman ɗin nake tsoro ba.
To.
Yaron nan fa haka ya zo ya sa min ƙarfe.
To san da ya sa ma ankwar, mai gari ya samu labari? Kai ba sai ka je ka faɗa ba?
To
Ai labarin ya je wajen mai gari, mai garin yake cewa da gaske ne da maganar ta zo gabansa. Ni zan je in bayyana nawa.
Kofar gidan nan, yi sallama da ni na fito kamar abin arziki ya rataya min ankwa. Ya nan da ni, yaron nan ɓoye ɗan gidan Malam Musa, shi ya tare ni ya fanshe ni a wurinsa. An ba don haka ba sai ya kai ni ga hukuma.
Ka sa da nake so da kai yanzu, idan ka shiga gida duk shirin da za ka yi ka yi. Ma wani sako za ka bayar ka bayar, ka zo ka saman a dandali, daga nan mu ranka ya mu tafi, don ni ko kayan jikina ba zan kwaɓe ba.
An gama.
Yawwa.
An gama.
Za ka canja kaya ka canja.
Zan canja.
Ni Ba abin da zan canja.
Zan canja in Allah ya yarda. Ni dai gaskiya Usman, to amma dai zan gaya maka shawara.
An gaya ma duk wani abin da yake mai gari bai sani ba.
Yau, yau.
To mai garin ya zo sai a gaya masa.
Yau.
In canji ne ba sai a canja mana shi ba, a kawo mana wani.
Sai fa a canja ko?
Kwarai kuwa, nawa aka canja?
To ai shikenan.
A Ka manta Sani Audi?
Shikenan sai ka je ni.
Ba canja shi aka yi ba? Kai kake ban labari.
Kwarai kuwa.
A'a.
Ai a zamanin mu yayi ta'adi Sani Audi.
Kwarai kuwa.
Shata ma ya sha wuya tsakaninsa.
Kwarai kuwa. Wanda ake cewa da sai haye fallomi cinnaka bai san na gida ba, Muhammadu da sai ya haye fallomi. In banda gwamnati ne masa waigi, Muhammadu da sai ya haye. To shi ma yanzu waigin za a yi masa dan kai ya haye fallomin. Haye fallomin da ya gashi nan ya zarga ma ankwa.
Wallahi ya rataya man karfan banza ya zagaya gari ni gari aka dinga kallo na.
To ni wa ya san abin da zai samun kai in ya sama ankwa bai ga tsufanka ba. Eh?
Wallahi bai ga tsufana ba, haka kawai ina fitowa yau ya maka min ƙarfe a hannu.
To waigin mu ma muke so ai wa Usman. To madalla.
Sai ka ji ni, sai ka ji ni. Ka lafiya.
To Allah ya taimake ni. Na samo guda hudun gaba ɗaya. Gobe kuma in koma samo biyu kawai. A'a. Usman. Na ji daɗi da na ganka. Usman, wace ka shiga aikin ɗan sanda baka je ka gaya min ba?
Ni kuma ban ji daɗi ba da na ganki. Sai na ji baƙin ciki a zuciyata. Kuma dole sai na yi aiki a kanki, kar ki ga na san ki. Aiki nake na ƙasa, don haka ba ruwana. Yawa. Eh.
Har yanzu baka daina halinka ba Usman, wai wace zaka daina ne Usman?
Ku da ko kun daina naku?
Me muke yi Usman?
Waye sani? Sanin gaibu ba sai Allah ba. Kuna ganin ni zan yadda da ku ne? Duk irin abin da kuka yi mun dole sai ne aiki a kanki wannan.
Ina munna ka zama ɗan sanda ka je ka gaya mun in maka munna in maka addu'a saboda bakin duniya.
Addu'a ke nake so ku banni mana da bakin duniyar. Ku yanzu kuka yi mun addu'a cina za ta yi. Ku yi kanku mana.
To mu me muke yi? Kai ne.
Waye sani? Ni da ake gani na ina yi din. Amma ai duk abin da nake yi ni kuma ai bana hayin benda ko?
To ai da suke faɗan ma sharri suke maka.
To To Shi ne yasa abin da ake ƙina ai.
sun ga kafi su. ko? Allah ya kiyashe ka da wannan.
To mu ma muna musu addu'a yan hayin banda din.
To To To
yan kaftarin. bana kaftarin. ina musu addu'a Allah ya shirye su.
Kai ma in ne maka addu'a Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri. In ne maka addu'a Usman Allah ya kare
ka. Sa'a tun da kin mun addu'a ina son addu'a ku tsofaffi.
To Allah ya maka Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama wannan aiki lafiya da ka shiga.
Na gode sosai.
Yawwa Allah ya sa ka
Allah ya miki albarka, Allah ya raya ki ya baki miji na gari.
Miji Usman.
Yi mana. Ina rasu din wannan abu.
Usman.
Menene?
Har yanzu dai baka daina abin da kake mai na rasu wannan abin nan sai shi a titi.
Ai mu aikin mu da dariya za mu kai ka kas. Wallahi kar ki ga ina dariya da wannan zan kai ki bayan kanta ki kwana.
Usman ni fa aminiyar kakarka ce fa a hannuna fa ka rayu ba ni na yayo ka fa.
To ku mai da ni nan. Ku mai da ni. Sai in ƙara dawowa ɗanye sai kin ga babu mu sai ta kuma yin ɗanyen jego. Ba shi kenan ba an huta jeki.
Ni Usman wace za ka daina irin wannan
Jeki jeki za ki ɓata lokaci fa in sa ki a bayan kanta. Ba ki wuce ba sai na fese ki. Ce mana wallahi zan fesa.
Ne.
Ke ma za tari zaki kina ganin uwa da wasa. Kina ganin uwa da wasa nake. Ki tafi gida, ki tafi gida. Tafi gida.
Mai kunnen ƙashi.
Ba wasa. Ai dama yanzu rayuwa in dai kaga ana jin haushinka, ana zagin ka, to ka ƙi ka biye musu ne. Duk ku yi abin da za ku yi ku gama, muna nan daren da ba mu da bakin iyaye, ba ma hayin benda. Shi yasa ake jin haushin mu. Kuma ba mu iya tsegumi ba, ba mu iya zuwa ofis ɗin wani mu je mu zauna ba. Maula, mun dogara da Allah, duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Ba ma kafcarin, ba a kafcarin ɗinmu, ba ma hayin benda.
Alhaji Samaha Foundation Sai godiya da san barka jama'a kawai suke yi maka.
Da abubuwan alkhairin da kike musu, sai san barka.
Mutane na maganar Malam Zaki, Malam Zaki. To wane ne Malam Zaki? Malam Zaki mutum ne kamar kowa, kuma babban malami ne wanda ya shahara akan zamantakewa ta rayuwar al'umma ga baki ɗaya, dangane da irin abubuwan da suke damunmu na matsalolin rayuwa, kamar abin da ya shafi zamantakewa na aure tsakanin mata da miji, abin da ya shafi fuskar aljanu, rashin lafiya, abin da ya shafi rashin haihuwa, abin da ya shafi harkar kasuwanci, kamar kasuwanci kana yi baka ganewa, kuɗi suna zame ma, kana da rariyar hannu, da kuma waɗanda suke yawaita mafarke-mafarke, kama da cutoci kuma cututtuka manya da ƙanana. Malam Zaki ƙwararre ne kuma yana taimako akan wannan al'amari, ya jajirce akan sanin maganinnika da na gida da na daji. Malam Zaki shine muke masa laƙani da Malam Zaki mai gani har hanji, Malam Zaki mai tafiya kamar da rauhanai. Wane ne ya zo ba a kau da matsalarsa ba? Ina masu shan inna, idan ka zo wajen Malam Zaki zai zauna da kai a kujera wa baligun ramra, ya buga ƙasa wa akabirhum, ta bashi labari, tana bashi labari, za a ce to wannan abu kaza ne yake damunka. Saboda haka sai a ɗora ka akan magunguna da addu'a da itatuwa na ainihi da dabino da labal mara'i irin na Saudiya da kuma dabino na ajuwa da bagaruwa 'yar maka. Malam Zaki mai kama da tafiya kamar tafiyar iska, kamar tafiyar walƙiya. Idan ayi ta kira da ayi a bari ba za ta dace ba. Na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Malam Zaki, maza garzaya al'umma ku taho ku tarar da Malam Zaki.
Malam, Malam Zaki, malam girma.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi.